Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Barkanmu da rana, barkanmu sake saduwa a cikin shirinmu na rana. Ga labaran rana, an samu ɗimuwa a Kano bayan mutum 150 sun rasu a cikin kwana 3. Aƙalla mutane 150 ne suka rasu, suka rasa rayukansu tsakanin ranar Juma'a Asabar na makon da ya gabata a garin Kano. Wannan tururuwar birne mutane, wannan tururuwar birne jama'a ne ya sa tsananin tsoro da fargaba a zukatan mazaunan jihar Kano don ba su saba ganin hakan ba. Masu aikin maƙabartun birnin Kano sun ce yawan gawawwakin da aka kai maƙabartun ya hige fiye da kima kafin a wannan annoba ta cutar corona. Ƙananan hukumomin jihar Kano, shugabannin iyalan mamatan da kuma ma'aikatan lafiya na jihar Kano sun ba da labari mabambanta game da mace-macen. Wakilin jaridar Daily Trust ya bayyana cewa wannan ci gaban ya matuƙar girgiza zukatan mazaunan birnin Kano don ba su saba ganin irin wannan ba kafin annobar. A cikin ƙananan hukumomin da aka samu waɗannan mace-macen akwai Nasarawa, Gwale, Dala, Ungogo, Fagge, Tarauni, Kumbotso da kuma birnin Kano. Masu haƙar kabarin sun masu aikin kaburburan maƙabartun sun ba mu sun matuƙar ɗimaucewa, don hakan ba su don sun miƙa kiran su ga gwamnatin jihar Kano da ta binciki dalilin mace-macen. Bashir Muhammad, ɗaya daga cikin ma'aikatan maƙabartar Ɗandolo da ke Gwauron Dutse, ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. Wannan abun fargaba ne kuma ya matuƙar girgiza mu, yadda jama'a ke mutuwa ya zarce kima. Muhammad, wadda aka fi sani da suna Mai Sana'a, ya ce tsakanin ranar Asabar da Lahadi aƙalla mutane 30 ne aka binne a maƙabartar Ɗandolo. Hakan kuma ya cika mana tsoro yadda aka saba, ya ci karo da yadda aka saba. Muhammad ya ce yawan mamatan tsofaffi ne da dukkan jinsin nasu guda biyu. Haka zalika maƙabartar Mayanka da ke Ƙofar Mazugal an tabbatar da jaridar Daily Trust cewa an binne mutane 61 a cikin ranakun ƙarshen mako. Masu tsaron maƙabartun sun ce yawan mutanen sun fito ne daga Zage, Darma, Sharifai, Gabari da kuma Zangon Bare-bari suke da kuma birnin Kano. Da yake gayawa da yake ɗaya da yawan daga cikin 'yan uwan mamatan sun ce zazzaɓin cizon sauro ne mafi mai zafi ne da kuma cutar typhoid suka yi ajalin mamatan. Wasu mazaunan yankin kuwa sun danganta mace-macen da rufe asibitocin da aka yi a sakamakon wannan annobar. Mun gode da sauraron mu. Kar a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. A huta lafiya.